Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu mai albarka wadda muke kawo muku labaran duniya. Idan yau ka fara ziyaran wannan kafa tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A labaran namu na yau za mu dubi wato yanayi ne wadda a jiya Lahadi 'yan Najeriya suka wayi gari da rasuwan wato tsohon shugaban ƙasa wanda shine ya saki jagoranci, sannan wato wannan shugaban ƙasa da yake kai yanzu ya kama, wato Bola Ahmed Tinubu. Muhammadu Buhari ya rasu a jiya a birnin London, kuma za a kawo shi Najeriya. Ya zuwa dai yanzu har yanzu ba a sanar da lokacin da za a yi jana'izar shi a Najeriya ba, duk da dai gwamnan jihar Katsina wato Dikko Radda ya ba da sanarwan za a yi jana'izar wato tsohon shugaban ƙasan wato Muhammadu Buhari a Daura ta jihar ta Katsina. Shi dai shugaba Muhammadu Buhari an haife shi ne a shugaba Muhammadu Buhari wato marigayi, an haife shi marigayi an haifi marigayin ne a ranar 17 ga watan Disamba na shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya yi mulkin Najeriya sau uku, ɗaya a mulkin soji, sau biyu a mulkin dimokraɗiyya, inda ya yi fice wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da gyara halin 'yan ƙasa. Ya rasu ne a ranar Lahadi a birnin London bayan fama da rashin lafiya. Idan aka ci gaba dai da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke tafiya dangane da rasuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya a yanzu ya ainihin sanya wato mataimakin shi, inda mataimakin shugaban ƙasan a yanzu haka ya sauka a birnin London domin rako shugaban ƙasar, domin rako gawan shugaban ƙasar zuwa Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya isa birnin London bisa umarnin da shugaba Tinubu ya bashi na raka gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wanda ya rasu a jiya Lahadi zuwa Najeriya. A cikin waɗanda suka tarbi Shettima akwai gwamnan jihar Borno Babagana Zulum da ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tuggar. A yanzu dai muna nan muna bibiya a yadda lamarin yake tafiya. In Allah ya yarda, ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu za ku samu a dukkanin rahotanni wanda yake tafiya dangane da rasu.